Da farko akwai rashin ainihin, ko in ce taɓarɓarewar halin ko in kula na zamantakewa.
Kamar tarbiyya kenan.
Na tarbiyya da zamantakewa, musamman a unguwanninmu. Da kamar yadda muka sani a da can baya, kusan a kowace unguwa za ka ga kowa ya san kowa, kowa ya san aikin kowa, kowa ya san sana'ar kowa. Kuma idan baƙo ya shigo, dole masu unguwanni za su sani, za su yi masa tambayoyi daga ina yake, me ya kawo shi, tsawon wane lokaci zai zauna a nan da sauransu da sauransu. To amma yanzu mun waye gari duk babu irin wa'annan. Kawai muna zaune kara zube. Sunana Deputy Corps Commander Sani Muhammad Madawaki, Deputy Commander, Admin and Human Resources.
Ga wannan taro da ka halarta, akwai saƙo da ka isar a cikin harshen Turanci. Shin me wannan saƙo ya ƙunsa?
Na'am. Mun zo wannan taro ne domin tattauna matsalolin da suka shafi tsaro, musamman ma a cikin biranenmu. Matsalolin da suka danganci sace-sace, ƙwacen waya, daba da sauran makamantansu. To, an gabatar da jawabai, kuma mutane sun ba da tasu gudunmawa daidai gwargwadon fahimtansu na abin da yake haifar da irin waɗannan matsaloli na tsaro. To ni daga nawa hange na lura akwai rashin, da farko akwai rashin ainihin, ko in ce taɓarɓarewar halin ko in kula na zamantakewa.
Kamar tarbiyya kenan.
Na tarbiyya da zamantakewa, musamman a unguwanninmu. Da kamar yadda muka sani a da can baya, kusan a kowace unguwa za ka ga kowa ya san kowa, kowa ya san aikin kowa, kowa ya san sana'ar kowa. Kuma idan baƙo ya shigo, dole masu unguwanni za su sani, za su yi masa tambayoyi daga ina yake, me ya kawo shi, tsawon wane lokaci zai zauna a nan da sauransu da sauransu. To amma yanzu mun waye gari duk babu irin wa'annan. Kawai muna zaune kara zube. Ba wanda yake kula da waye maƙwabcina, me yake yi, daga ina ya zo, me ya kawo shi da sauran irin wa'annan matsaloli. To irin wannan shi yake sa mutane, musamman ma ɓata gari, su samu damar shigowa cikinmu, su zauna, su kafa sansani, har daga ƙarshe kuma su zo su aikata abubuwan da suka shafi laifi na dabanci, sace-sacen wayoyi da sauransu. Sannan abu na biyu da na yi magana shine taɓarɓarewar ilimi da kuma talauci. Wa'annan abu guda biyu suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Matuƙar aka ce akwai jahilci, to kusan shine tushen kowane irin abu wanda ya jiɓanci laifi. Domin me? Domin na farko shi jahili bai ma san menene laifi ba. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka a tunani irin nasa, ko ma me yayi daidai ne. Sannan kuma jahilci yana haifar da talauci. Saboda me? Saboda mutane idan baka da ilimi, to wasu muhimman damammaki na ci gaba da samun wadata kusan duk ka rasa su. Saboda haka su biyun suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Jahilci da talauci suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. So dole a gwamnatance da kuma sauran hukumomi a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar jahilci da talauci a cikin al'ummarmu, musamman ma matasa. Sannan na yi magana abin da ya shafi harkokin siyasa, yadda ainihin siyasa ta zamo wani fage na ainihin nuna ta'addanci da kuma ainihin tarzoma da tada hankali. Saboda me? Saboda 'yan siyasa suna horar da matasa, musamman ma lokutan kamfe na zaɓuɓɓuka. Za ka ga tawagar 'yan siyasa tare da irin wa'annan 'yan daba ɗauke da muggan makamai suna yawo kwararo-kwararo, lungu-lungu, suna aikata duk abin da suka ga dama. Saboda me? Saboda shugabanni sun ɗaure musu gindi. Shugabanni su suka samar musu da wa'annan makaman da kuma ƙwayoyin da suke sha domin kawo barazana wa zaman lafiya a cikin birane da garuruwanmu. Sannan na yi maganar akan abin da ya shafi ita kanta gwamnati. Gwamnati duk da tana iya bakin ƙoƙarinta, amma kuma akwai buƙatar ta ƙara himma da ƙwazo, musamman ma a ɓangaren da ya shafi ilimi da kuma samar da ayyukan yi. Domin kamar yadda na faɗa a baya, matuƙar ka bar al'ummarka cikin jahilci da talauci, to ba za ka kaucewa fuskantar irin waɗannan ƙalubalen ba. Saboda haka dole gwamnatoci da cibiyoyi da ɗaiɗaikun mutane mu tashi tsaye domin kawar da waɗannan matsaloli na jahilci da talauci. Sannan akwai matsala daga ɓangaren mu kanmu jami'an tsaro. Yawanci kusan hannuwanmu a ɗaure suke ta fuskar wadatuwar kayayyakin aiki na yau da kullum. Za ka ga yawanci akwai matsaloli da suka jibanci rashin wadataccen kayan aiki na zamani wanda za su taimaka wajen tinkarar irin waɗannan matsaloli kai tsaye. Saboda haka shi ma wannan ba ƙaramin matsala ba ce abin da ya shafi tsaro da kuma inganta shi a cikin birane da garuruwa.